Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 18 ga watan biyu, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Wanda insha Allahu ta'ala a wannan zaman namu a wannan watan mai albarka, watan rahama, watan Alƙur'ani, watan Ramadan, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya nuna muna a wannan watan mai albarka. Da fatan Allah ya ba mu ikon aikata abubuwan da yake so kuma ya yarda da su a cikin wannan watan. Insha Allahu ta'ala za mu taɓa bayani ne game da abin da ya shahi a mazan jiya, wato su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara da falala da irin matsayi da Allah ya ba sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke nuna matsayi da falala da daraja da ɗaukaka ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya sabkar da ayoyi masu ɗimbin yawa waɗanda ke bayani akan falalar sahabbai, waɗanda malamai sun tattara cewa waɗannan ayoyin suna kai ayoyi guda 100 waɗanda ke bayani akan falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma za mu taɓa wasu ayoyi daga cikin insha Allahu ta'ala. Ayan mu ta farko, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah ya ce والسابقون الأولون, waɗannan magabata na farko waɗanda suka tsere ma kowa, waɗanda suka riga kowa shiga musulunci, minal muhajirin, daga cikin muhajirai, su ne mutanen Makka waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal ansar, da kuma mutanen Madina waɗanda suka tarbi su kuma mutanen Makka waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah ya ce wallazina taba'uhum, da waɗanda sun ka biyo su, bi ihsanin, da kyautatawa. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce mi radiyallahu anhum. Wannan na irin mi matsayi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sannan su ma sun yarda da Allah. Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya yi musu tanadin aljanna wadda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, kuma idan suka shiga aljanna za su dawwama a cikin ta har abada. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan rabo ne mai girma. Babu rabo wanda ya kai rabo mai girma kamar a ce Allah ya yarda da mutum, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya baka mi aljanna, wanda fatan kowane musulmi ne ya samu aljanna. A wannan ayar Allah ya tabbatar mana cewa ya yarda da su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Allah ya musu tanadin aljanna wadda idan suka shiga aljanna kuma ba za su hita ba abada. A wata aya Allah yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah ya ce laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yadda, 'anil mu'minin, daga masu imanin nan, ma'ana Allah ya yarda da masu imanin nan da suke muka mubayi'a tahta shajara, ƙarƙashin ittanya ɗin nan. Ita ma wannan aya Allah ya ce laqad, haƙiƙa tabbas, Radiyallahu anil mu'minin, Allah ya dada masu imani. Waɗanne ne masu imani Allah yake magana da su a wannan lokacin? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan ayar tana ɗauke da bayani akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata aya Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله يتي محمد رسول الله، أنا محمد منظر الله. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ashidda wa alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai, ruhama'u bainahum, Allah ya ce an masu tausayi ne a tsakaninsu. Allah ya ce tarahum, za ka gane su ruk'an sujjadan, suna masu yawan ruku'i da sujuda. Ma'ana siffar su koyo shi zaka cimma suna ruku'i suna sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yaddar Allah. Allah ya ce za ka ga alamomi a huskokinsu, waɗanne alamomi ne na inda suke yin sujuda. Allah ya ce wannan shine misalin sahabban Annabi a cikin Attaura. Misalin su a cikin Injila, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kamar shibka ce, akhraja shata'ahu, wadda mutum ya yi shibka ɗin sai ta hitar da mi lingabun, ta hitar da tsiro. Wannan tsiron sai kauri, bayan ya yi kauri ya yi ƙarhi, ya daidaita akan sanyon shi. Allah yana buga mana misalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da misali na wanda ya tayi shibka, bayan ya yi shibka, shibkar ta hito ta yi tsanwa shar, abin zan sha'awa. To shine misalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila. Allah ya ce ya buga mana wannan misalin ne nasu a cikin Attaura da Injila. Allah ya ce don ya takaita ma, don ya ɓata maka rai. Imam Malik yake cewa duk wanda yake jin takaici da haushin sahabi, to wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Saboda Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar. Allah ya yi wannan misalin ne don ya ɓata makafirai rayuwa. Sai Allah ya ce Allah ya yi alƙawali ga masu imani waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu tanadin maghfiratan, wata irin gafara, wa ajran aziman, da wata irin lada mai girma. Allah Maɗaukakin sarki na yana bayyana mana siffofi na sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin matsayin da suke da shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Aya ta gaba Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce la yastawi minkum, baya zamantowa, bai zamantowa daidai daga cikin ku, man anfaqa, wanda ya ciyar, min qabli al-fath, gabana ya fatahu Makka. Ma'ana wanda sahabban da sun ka ciyar da dukiyarsu gabanin a ya fatahu Makka ba daidai suke ba da waɗanda sun ka ciyar bayan an yi fatahu Makka. Haka ma ba daidai suke ba da waɗanda suka yi yaƙi gabanin a yi fatahu Makka. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗancan sahabban da suka ciyar min qabli al-fath, a'zamu daraja, sun yi girman matsayi da ɗaukaka a wajen Allah, min allazina anfaqu min ba'du, daga waɗanda sun ka ciyar bayan an yi fatahu Makka, wa qatalu, kuma suka yi yaƙi. Sai Allah ya ce wa kullan, kowannensu, wa'ada Allahu al-husna, Allah ya mai alƙawarin aljanna. Kenan da sahabban da suka ciyar kenan muhajirin min qabl al-fath, da waɗanda suke al-ansar waɗanda sun ciyar min ba'd al-fath.
Allah ya ce dukkaninsu gaba ɗaya ya yi musu alƙawarin aljanna. Kaga wannan ayar ita ma tana nuna mana mai matsayi da daraja ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata aya yake cewa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Allah ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗannan da suka yi imani da ayoyinmu sun ka zo maka. Nan Allah yana ba mi Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa idan waɗanda sun ka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, to ka ce musu salamun alaikum, aminci Allah ya tabbata a gare ku. Wannan menene? Allazina yu'minuna bi ayatina, su ne mi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar tana ɗauke da bayani akan mi falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah ya ce amana rasulu, manzo yayi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka sabkar zuwa gare shi, min rabbihi, daga wajen ubangijin shi. Sai Allah ya ce wal mu'minuna, su ma masu imani sun yi imani da abin da aka sabkar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wajen ubangijin shi. Su wane ne almu'minuna nan? Su ne sahabban mi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata aya yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai Allah ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi, in har sun yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, sai Allah ya ce faqad ihtadaw, haƙiƙa sun shirya. Allah ya ce fa in amanu, da mutane za su yi imani da irin yadda sahabbai suke da imani, Allah ya ce to za su zamanto akan mi? Akan shirya. Wannan ayar ita ma tana mana bayani akan mi? Falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana falalar sahabbai, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nujumu amanatu samai fa idza dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'adu wa ana amanatu li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatu li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ashabi, sahabbaina, amanatu li ummati, su ne amana ga al'ummata, ma'ana su za su kare al'ummata daga faɗawa daga cikin halaka. Duk lokacin da sahabbaina suka gushe, ata ummati ma yu'adun, abin da aka yi ma al'ummata alƙawarin zai zo musu, shine min zuhuril bid'i, na bayyanar bid'a da abubuwan da za a ƙirƙiro a sa a cikin addini da fitintunu da kuma bullowar shedan, cewa duk lokacin da sahabbai suka gushe, to mutane za su zauna a cikin mi, za su haɗa a cikin bid'o'i da aikata ayyukan da ba su dace a aikata ba. A hadithin Abdullahi dan Mas'ud, annabi yake an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasu khair, daga cikin mutane wa ya alkhairi? Kala, sai Annabi ya ce karni, waɗanda suka yi zamani da ni su ne sahabbai, thumma allazina lunahum, thumma allazina lunahum, sannan waɗanda ke bi musu, sannan waɗanda ke bi musu. Idan aka ce sahabi, shine wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya mutu akan musulunci, walau lam yarahu, ko da ko bai ga Annabi da idanu ba. Da akwai sahabin da makaho ne, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idanun shi ba, amma ya haɗu da Annabi, ya yi imani da Annabi, kuma ya mutu akan musulunci. Waɗannan hadisan da ayoyin suna nuna mana falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim yake cewa يا باغي الإحسان يطلب ربه ليفوز منه بغاية الآمال. انظر إلى هدي الصحابة والذي كانوا عليه في الزمان الخالي، واسلك طريق القوم أين تيمموا، خذ يمنة ما الدرب ذات شمال. تالله ما اختاروا لأنفسهم سوى سبل الهدى في القول والأفعال، درجوا على نهج الرسول وحده وبه اقتدوا في سائر الأحوال. نعم الرفيق لطالب يبتغي نعم الرفيق لطالب يبغي الهدى، فمآله في الحشر خير مآل. القانتين المخبتين لربهم، الناطقين بأصدق الأقوال، التاركين لكل فعل سيء والعاملين بأحسن الأعمال. أهواؤهم تبع لدين نبيهم وسواهم بالضد من ذي الحال. ما شابهم في دينهم نقص ولا في قولهم شطح الجهول الغالي. علموا بما عملوا ولم يتكلفوا، فلذا ما شابوا الهدى بضلال. وسواهم بالضد حتى إنهم تركوا الهدى ودعوا إلى الإضلال. فهم الأدلة للخيار، من يسر بهداهم لم يخشى من إضلال. وهم النجوم هداية وإضاءة وعلو منزلة وبعد زمان وبعد منال. يمشون بين الناس هونا نطقهم بالحق لا بجهالة الجهال، حلما وعلما مع تقى وتواضع ونصيحة مع رتبة الإفضال. يحيون ليلهم بطاعة ربهم بتلاوة وتضرع وسؤال، وعيونهم تجري بفيض دموعهم مثل انهمال الوابل الحطال. في الليل رهبان وعند جهادهم لعدوهم من أشياء الأبطال. وإذا بدا عدم الرهان رأيتهم يتسابقون بصالح الأعمال، بوجوههم أثر السجود لربهم، وبها أشعة نورهم متلالي. وقد أبان لك الكتاب صفاتهم في سورة الفتح المبين العالي، وبرابع السبع الطوال صفاتهم قوم يحبهم ذو إذلال وبراءة، والحشر فيها وصفهم، وبها الأتى وبسورة الأنفال. Waɗannan baitutukan da Ibn al-Qayyim yayi to yana bayani akan sifofin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin matsayinsu, dukkanin ayoyin da suka gabata da waɗanda ba su gabata ba, waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani, tun Ibn al-Qayyim ya haɗe mana su a cikin waɗannan baitutukan da ya nuna mana irin matsayi da daraja da falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.